الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala, wadda a cikin falalarsa da rahamarsa ya nuna mana wannan rana a daidai wannan lokaci da muka alkawarta gabatar da muhadara da muka yi mata take da Triumph. Darasi ne da yake da alaƙa da abubuwan da suke faruwa bisa ƙadiyyar Malam Abubakar Lawal Triumph, da kuma fayyace abin da muka fahimta a matsayin addini wadda za mu haɗu da Allah akan haka. Abu na farko, 'yan uwa masu albarka, dole kowane musulmi da ya yi imani da Allah da ranar alkiyama, ka yi imani duk daren daɗewa akwai ran da za ka haɗu da Allah, to ka yi addini don Allah, don neman yardan Allah. Babu asara mafi muni da bawa zai yi kamar ya ɓaras da addininsa saboda wata manufa ta rayuwar duniya. Manufar nan ta shafi wani abun rayuwar duniya ne, ɗaukaka ce, ƙungiyanci ne, ɓangaranci ne, ko menene. Idan mutum ya karkata zuwa ga haka, to ya yi asarar duniya, ya yi asarar lahira. Ba mu haifi wani ɗa da ba za mu iya yada shi akan addininmu ba. Ba mu haifi wani ɗa da ba za mu iya yada shi akan annabinmu ba. Wani bai haife mu ba da ba za mu iya yada shi akan addininmu ko annabinmu ba. Wani bai taka ƙasa wadda za mu fifita shi wallahi akan addininmu ko annabinmu ba. Duk abin da ka ganmu a kansa, wallahi iya abin da muka fahimta kenan, kuma da shi muke fatar mu shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Annabi ya ce ɗayanku ba zai yi imani ba, imanin ɗayanku ba zai cika ba, imanin ɗayanku ba zai amfane shi ba, hatta akuna ahabba ilaihi, har sai ya zama ni ne mafi soyuwa a gunsa, min waladihi, akan ɗan da ya haifa, wa walidihi, da mahaifin da ya haife shi, wannan su ajma'in, kuma ni ne mafi soyuwa a gunsa sama da mutane baki ɗayansu. Wallahi wani ya kasa a ce a kansa mu ajiye addininmu don biyan bukatarsa. Wallahi ko waɗanda suka haife mu ne, idan ka gan mu akan fahimta, wallahi iya abin da muka fahimta kenan. Wallahi ko iyayenmu ne suka ɗauki hanyar da ba daidai ba ne, wallahi ba da mu bi su ba. Saboda haka duk wanda kaga muna tarayya da shi akan wata tafiya, wallahi 100% mun gamsu abin da muke tafiya a kai ɗin daidai ne, amma ƙarya ne mu fahimci ba daidai ba ne kuma mu bi ka. Wallahi kowane ne, wallahi ba da mu bi shi ba.
Allah a cikin Alƙur'ani ya ce, arma babu jan aya. Allah ya ce, "Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma zalimin." Allah ya ce ka gaya ma al'ummarka, in kana aba'ukum, idan har iyayenku su suka fi muku, wa abna'ukum, ko ƴaƴanku su suka fi muku, wa ikwanukum, ko ƴan uwanku su suka fi muku, wa azwajukum, ko matanku su suka fi muku, mata ko mazajenku su suka fi muku, wa ashiratukum, danginku su suka fi muku, wa amwalun iqtaraftumuha, ko dukiyar da kuke nema, wa tijaratun takshawna kasadaha, ko dukiyar da kuke tsoron kar ku yi asararta, kar ku yi kwantanta, kar ta lalace muku, wa masakinu tardaunaha, ko gidajen da kuka gina wadda kuka gamsu kun yi isassun gidaje, a habba ilaikum min Allahi wa rasulihi, idan waɗannan su ne mafi soyuwa a gunku akan Allah da manzonsa, fatarabbasu, Allah ya ce kowa ya je sha'aninsa, hatta ya ati Allahu bi amrihi. Allah ce al'amarin Allah yana zuwa. Ashe idan ka fifita wani, ko da iyaye ne, ko da 'ya'ya ne, ko ƙungiya ce, ko wata tafiya ce, akan Allah da manzonsa, 'ya'ya, iyaye, mata, dukiya, gidaje, duk abin da ka mallaka, Allah ya ce ka zalunci kanka kuma ba za ka samu dace a wajen Allah ba. Wata rana Sayyidina Umar ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulallah, la'anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Ya ce, ya manzon Allah, kai ne mafi soyuwa a guna akan komai, akan kowa, illa min nafsi, sai dai kaina. Fakada sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce, la wallazi nafsi biyadihi. Annabi ya ce, a'a, na rantse da wadda raina yake hannunsa. Wa kenan? Hatta akuna ahabba ilaika min nafsika. Umar, ba za ka zan mai imani ba har sai ka ji ka fi so na akan karan kanka da kanka. Fakala Umar, Umar ya ce, wallahi ya Rasulullah, ya ce na rantse da Allah, manzon Allah, la'anta ahabbu ilayya min nafsi, wallahi ka fi soyuwa a guna akan kaina da kaina. Faƙala salawatullahi wa salamuhu alaihi, al'ana ya Umar. Annabi ya ce, to Umar, yanzu ne imani ya zauna a cikin zuciya. Jama'a kun fahimta? Duk wannan yana nuni wallahi mun wuci mu goyi bayan wani wai don ɗan garinmu ne, ko don ɗan ƙungiyanmu ne, ko don ɗan mashabarmu ne, ko don muna tafiya tare da shi akan ɓarna. Wallahi Allah ya tsare mu duniya da lahira. Abu na biyu, maganganun da Malam Lawal Triumph ya faɗa, wadda ake ta takun saƙa a kai, jumloli ne guda biyu, cewa ai 'ya'yan arna ma ana haihuwansu da kaciya. Na biyu, 'ya'yan tumaki ma ana haihuwansu da tozali. Waɗannan kalmomi guda biyu, iya abin da muka fahimta, ya kore su ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi in kuma baƙin Allah ba, in kuma baƙin Allah ba, ka je ka zauna ka saurari abin da ya faɗa. Cewa an haifi annabi sallallahu alaihi wasallam da kaciya, ya ce ƙarya ne. An haifi annabi da tozali, ya ce caci faɗi ne. To yaya abin da ya kore, in ma wa me ya jinginawa, tun da dai ya raba abun da annabi, yaya za a dawo a ce kuma da annabi ya yi? Magana ce haihuwan abun haihuwa da kaciya, ya ce ƙarya ne, ba a haifi annabi da kaciya ba.
Ya ce ba a haifi Annabi da tozali ba. To duk maganan da ya faɗa akan haihuwa da kaciya ko tozali ta shafi Annabi? Bayan ya kore wa Annabi? Yau idan da sifa ce ta Annabi ya soka, wallahi ridda ce. Gashin Annabi darajarsa ba ɗaya ba ne da gashin kowa. Yawun Annabi darajarsa ba ɗaya ba ne da yawun kowa. Kakin Annabi darajarsa ba ɗaya ba ne da kakin kowa. Fitsarin Annabi darajarsa ba ɗaya ba ne da fitsarin kowa. Wallahi in aka ɗaga farcen Annabi kai suka akan farcen, ridda ce. To waɗannan sifofi ya kore su daga Annabi, ya ce shaci faɗi ne duk abin da ya faɗa a kansu, kuma a ce da Annabi ya yi? Ai yanzu idan ana so a hukunta shi da jingina haihuwa da kaciya ma 'ya'yan arna ko jingina tozali ma 'ya'yan tumaki, to sai a tabbatar da waɗannan ababen sun tabbata ga Annabi. To tun da ya soka sai a hukunta shi. Na yi imani da Allah, idan waɗannan abubuwa sun tabbata sifofin Annabi ne, aka ce Malam Lawal ya fito tsirara ya tuba, wallahi zai fito ya tuba. Amma ya kore su ga barin Annabi. To me ya haɗa maganan kuma da Annabi, tun da abin da ya faɗa ya ce Annabi bai siffanta da shi ba? Doktor, don Allah kun fahimta? Lafazin da ya ce waɗannan nassosi, waɗannan nassosi, ya ce akwai nassosin da sun ƙaryata su. Kuma me ya kawo ya faɗi wannan maganan? Kowa ya koma ya saurari jawaban Malam Lawal, cewa ya yi ai waɗannan sifofi sun kasa, ba ma daraja ba ce a jingina ta ga Annabi, tun da gama garin kowa yana siffanta da ita. Jama'a mun fahimta yadda maganan yake? Yarima, kamar kai ne kana magana da wani, sai ka ce gwamnanku ko shugaban ƙasanku ko mai gidanku yana kyautan ₦1000. Sai wani ya ce, to ₦1000? Ai ɗan garuwan anguwanmu ma yana kyautan ₦1000. Sai ka ce to an haɗa ɗan garuwa da gwamna? A'a, kai ne ka ƙasƙantar da mai gidanku, tun da ka ce yana kyautan ₦1000, ka siffanta shi da wani abun da bai taka kara ya karya ba. Inda cewa kai mai gidanku ko gwamnanku ko shugabanku yana kyautan irin Jeep Jeep Prado, an isa a ce ɗan garuwa yana kyautanta?
Na, Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Jama'a mun fahimta? Akwai wadda ya isa ya ce mai faskaren anguwansu yana kyautar ta? To amma sai ka jingina mishi kyautar ₦1000, sai aka samu wata da take kosai a anguwan tana kyautar ₦1000. Don Allah, kai da ka jingina mishi kyautar ₦1000, kai ka kaskantar da shi ko wadda ya ce ga wata ma tana kyautar ₦1000? Kai ka kaskantar da shi. A kuma fa cikin karatun ya ce ai abin da Allah ya ma manzan Allah na Isra'i da Mi'iraji, ko Annabi Ibrahim ba a mishi ba, ko Annabi Musa ba a mishi ba, ko Annabi Isa ba a mishi ba. To kaga babbar kyauta da tafi ƙarfin kowa kenan.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Wallahi billahi, iya abin da muka fahimta kenan, iya abin da muka fahimta kenan, iya abin da muka fahimci yake nufi kenan, kuma iya abin da kalmominsa suka nuna kenan. Mun ji waɗansu 'yan uwa suna cewa to ai tun da an bijiro da sunan Annabi a ciki, a'a, in yarfel aka ma Annabin sai a ja baki ai shiru. Man Sagir, kaman wani ne ya ce ni ina bautan Annabi, kamar wani ne ya ce ni ina bautar Annabi, sai na ce bautar da kake yi ta tafi a banza. Yanzu don ya ce bautar Annabi yake, sai a ce na soki Annabi? Saboda Allah bai ce a bauta wa Annabi ba, Annabi bai ce a bauta mishi ba. Ashe kenan kaga duk abun da bai shafi Annabi ba, ba za a faɗi wata magana a kai kuma a mai da ita kan Annabi ba. Kun fahimta? Ba za a mai da ita kan Annabi ba.
Korewa yayi, korewa yayi ba a haifi Annabi da kaciya ba. Korewa yayi ba a haifi Annabi da tozali ba. To yanzu je ka, duk maganan da aka faɗa akan haihuwa da kaciya ko tozali, in bakin Allah ba a dawo da shi kan Annabi? Amma inda ya yarda sifa ce ta Annabi, sannan ya yi suka a kai, in fa ya yi sukan, ya yi suka a kai, to a nan ne hukunci ya tabbata a kan shi. Yanzu bari in baku misali. Aƙidar abin da 'yan Tijjaniya suka ƙudurce shine Salatul Fati Annabi ne sukutum da guda ya zo ya ba wa Annabi Muhammadu. Mu mun yadda? Yanzu in mun soki Salatul Fati, sai a kai mu majalisar shura a ce mun soki Annabi? Ai saboda ba mu yadda daga Annabi take ba. Idan ana so a lazimta mana sukar Salatul Fati sukan Annabi ne, to a tabbatar mana alakarta da Annabi, sai mu tuba.
Gaskiya ne.
Jama'a, mun fahimta? Amma tun da ba mu yadda ba, tun da ba mu yadda ba, saboda haka yanzu in ana so a jingina wa Malam Lawal cewa, in ana so a jingina wa Malam Lawal cewa ya ɓaci Annabi, to abin da ya faɗa akan haihuwa da kaciya game da 'ya'yan arna ko haihuwan tumaki da tozali, to fa sai abun ya tabbata ma Annabi, sai a ce to tun da ka siffanta arna da shi, to fa ka siffanta abun da ya shafi Annabi. Jama'a, mun fahimta? Amma idan abun bai shafi Annabi ba, kuma an gagara tabbatar da abun daga Annabi yake, mun fahimta? To wallahi son zuciya ne ka ce ya ɓaci Annabi. Kuma ina da yaƙini, wallahi yau aka tabbatar da dalili, an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam da shayi, an haifi Annabi da tozali, ya tabbata, wallahi tallahi zai miƙa kansa a hukunta shi. Jama'a, mun fahimta? Mun ji wani yana cewa ai idan an zo muƙabalar a titsiye shi, cewa da ya yi 'ya'yan tumaki da 'ya'yan arna, ya buɗe littafi ya duba, wai yana haɗa wannan matsalar ƙadiyar wai da ta Abdul Jabbar ɗaya suke? Shi fa Abdul Jabbar yakan ɗauki hadisi ne ya fassara, sai ya ce to ai wannan hadisin ya nuna Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaza ne, sai ya faɗi mummunar magana, kuma ya faɗi littafin da hadisin yake, ya faɗi lambar hadisin. To ba dole a ce buɗe ka nuna mana ba? Amma shi kuma korewa ya yi, cewa ya yi wannan cewa an haifi Annabi da kaciya ba gaskiya ba ne, an haifi Annabi da tozali ba gaskiya ba ne. Da ya zo maganan haihuwa da shayi da ake yi, nan kuma ya ce a tambayi ungozomomi. Haka ya faɗa ko ba haka ba? To kuma a ce ya zo ya buɗe littafi ya nuna? A sai a je a tara ungozomomi, sai a tambaye su, ana haihuwan yaro da shayi ko ba a haihuwan yaro da shayi? Wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ni ma zan kawo muku yaro ɗaya da aka haife shi da shayi. Wallahi. Jama'a, mun fahimta? Cewa yayi a je a tambayi ungozomomi. To sai suka ce wai ya buɗe littafi ya faɗi inda 'ya'yan awaki, a 'ya'yan awaki cewa yayi a tambayi ungozomomi. Saboda haka yanzu in aka tambayi ungozomomi suka ce ba a haihuwan yaro da kaciya, to sai a hukunta shi. Abinda zai buɗe littafi ya nuna a cikin karatunsa yake cewa nassosi sun ƙaryata wannan maganan. To yanzu tunda ya ce nassosi sun ƙaryata wannan maganan, to yanzu sai a sa ya buɗe littafi ya nuna nassi da ya ƙaryata an haifi Annabi da kaciya.
Ba da lada.
Jama'a, mun fahimta?
Sosai ma.
Wallahi iya abin da muka fahimta kenan. Wallahi Malam Lawan, wallahi Malam Lawan ya kasa mu mara mishi akan son zuciya. Wallahi ya kasa wai mu goyi bayansa akan abin da son zuciya ne.
Wallahi bai taka kara ya karya ba mu abun. Addininmu ya fi mana komai, annabinmu ya fi mana komai. Amma dai iya abun da muka faɗan nan fahimtar mu kenan. Waɗannan sifofi da kuke cewa ya yi ɓacal a kansu, in ma ya yi ɓacal ɗin, to ya raba su ne da Annabi, bai jingina su da Annabi ba. Amma inda ya yarda sifar Annabi ne ko hularsa ne ya soka, to da hukunci ya tabbata a kansa. Yanzu in ana so a hukunta shi, a tabbatar mishi aihuwa da kaciya yana da alaka da Annabi, haihuwa da tozali sifa ce ta Annabi, to shi kenan sai a kama shi a hukunta shi. Amma in dai kun yadda ya kore ne, to tunda ya kore, ko me ya faɗa ma ai bai shafi Annabi ba, tunda ya ɓamɓare abun a jikin Manzan Allah. Mu je gaba ta gaba. Waɗanda suke kururuwa akan ya ɓaci Annabi, wallahi ba wadda ya kai su zubar da kima da munanan maganganu akan Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Babu, ba wadda ya kai su munanan magana akan Allah, munanan magana akan Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu yi magana akan na kwanan nan da ya faru. Ɗaya daga cikinsu yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hankaka.
Subhanallah.
Yana siffanta Manzon Allah, ya kira Annabi hankaka, ya kira shi da waɗansu tsuntsaye. ‘Yan uwa, don Allah, don Allah mu buɗe zuciyarmu. Idan abun da muka fahimta nan shine daidai, Allah ya tabbatar da mu a kansa, ya kashe mu a kansa. Idan kuskure ne, Allah ya ganar da mu daidai. Don Allah ku buɗe zuciyarku. Ya siffanta Annabi da tsuntsaye da yawa. Daga cikin tsuntsayen akwai hankaka. Za mu zo mu yi darussa kowane ɗaya a cikin tsuntsayen da siffanta Annabin, mu yi magana a kansa. Mu ɗauki hankaka. Dokto, hankaka, ka ajiye maganan addini, a Hausance al'adar hankaka, mafi munin al'adar hankaka sata. Daga cikin ɗabi'u da halaye na hankaka, mafi munin ɗabi'un hankaka sata. Da wannan Hausawa suke mai kirari mai da ɗan wani naka. Duk wanda yake kiwon kaji ya san halin hankaka. Duk wanda yake kiwon agwagi ya san halin hankaka. Ɗaya daga cikin sharrin hankaka shine satan 'ya'yan tsiyako na bayin Allah. Idan kan masallacin nan akwai hankaku da suke zaune a kai, duk eriyan anguwan nan ba inda wani tsuntsu zai sa kwai wayannan hankakun ba su je sun ɗauke wannan kwan ba. Da kaji ake hankaka mai da ɗan wani naka, da yawan mutanenmu sun ɗauka in ya ɗauki kwai ɗin yakan je ne ya ƙyanƙyashe. A'a, yakan ɗauka ne ya je ya ruɓar da shi a cikin ɗakinsa. Idan ya ruɓe, ‘ya'yansa da aka ƙyanƙyashe sai ya fasa musu wannan baragurbin kwai ɗin suna ci. Bayi taɓa barin ƙoyaye na sauran tsuntsaye da suke kewaye da shi, bayi barin 'yan tsako na bayin Allah. Yanzu wannan dabban da a Hausance Hausawa sun yadda hankaka mummunan abu ne, ya kamata a siffata Annabi da hankaka? Muhammadawa, kuna ina aka yi wannan magana?
Na'am. Allahu Akbar.
Don Allah jama'a, kun fahimta? Wannan fa ba a Larabce ba, a Hausance taken hankaka mai da ɗan wani naka. Ba wadda ya jahilci hankaka yakan saci 'ya'yan tsakon mutane da ƙoyayen sauran dabbobi. To yanzu wannan dabbar da take da wannan sifan, ya kamata a sifanta Annabi Muhammadu da shi? Me yasa ba mu ga kun yi zanga-zanga ba? Me yasa ba mu ga kun yi rubutu kun je gidan gwamnati ba? Me yasa ba ku ce za ku ɗauki mataki an siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da hankaka ba? Yanzu maganan Malam Lawan muninta ya kai a duba Manzon Allah a ce mishi hankaka? To ka ajiye wannan a ɓangaren Hausa. A Musulunce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kamsun minar dawabi kulluhunna fawasiq. Annabi ya ce akwai waɗansu dabbobi biyar, Kansu fasikai ne, tsuntsayen banza ne. Annabi Muhammadu ya faɗa. Daga ciki Annabi ya ce algurab, akwai hankaka.
Allahu akbar.
Don Allah kuna fahimta? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kamsun minad dawabi, hadisin Bukhari da Muslim, ya ce akwai waɗansu dabbobi biyar, kulluhunna, Annabi ya ce duka biyar ɗin nan fawasi, tsuntsayen banza ne, fasikai ne. Ya kirgo bera, kunama, mahaukacin kare, shirwa da hankaka.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wa
Yanzu a musulunce hankaka yana da rana? A hausance hankaka yana da rana? Yanzu mai ƙaunar Annabi aka nuna annabinsa aka ce mai hankaka, an faɗi magana mai kyau? Amma yaya ba ku da tsuminku akan Malam Mansur da ya ce ma Annabi hankaka ba? Ko ba ku karanta hadisin da Annabi ya ce hankaka fasiki ba ne? Ka je ka duba sharhan hadisin, malamai sun yi sharhan hatta nau'in hankakan da yake da wannan baki da fari din, ina shine irin hankakunmu.
Allahu akbar.
Ba ku karanta hadisin da Annabi ya ce hankaka yana daga cikin dabbobi fasikai ba? Annabi ya ce ya qatulna fil hilli wal haram, ya halatta a kashe su a cikin harami da wajen harami. Ba ku karanta Annabi ya ce hankaka fasiki ba ne? Kuka ce wa Annabi hankaka? Ba ku iya rubutu akan wannan ba, ba ku iya zanga-zanga akan wannan ba, ba ku wasa makamankun da kuka wasa akan Malam Lawan akan wannan ba.
Allahu akbar. Allah ya saka.
Yanzu wannan munin zance don Allah ya kai ma wadda kuma yake ce ma wannan malamin maulana ya zo ya ɗaga jijiyar wuya akan wannan maganan in bakin Allah ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ma hankaka, ka ɗauke duk wani karatun addini, a hausance aka ce hankaka, kirarinsa sai a ce me da ɗan wani naka. Yanzu ya kamata wannan dabbar a siffanta manzon Allah da ita? To ina tsuminku yake ku Muhammadawa? Ina son annabin yake? An siffanta Annabi da wata dabbar da take kwashe 'ya'yan kajin mutane. ‘Yan uwana, kuna fahimta? Akwai ɗayan Alkarmawi yake cewa idan ka yi mafarki ka ga ƙaton raƙumi, to manzon Allah ka gani.
Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah.
Idan ka yi mafarki ka ga ƙaton raƙumi, ya ce Annabi ka gani. Man jarumi, bari ka ji yadda abun yake. Shi manzon Allah, wallahi duk duniya ba wadda ya isa Annabi ya rikida a siffansa ko a mafarki ne. ‘Yan uwana, kun fahimta? Manzan Allah duk duniya ko a mafarki kaga sifar Sayidina Abubakar aka ce ma Annabi ne, ba Annabi, domin Abubakar ya kasa Annabi ya shiga sifarsa. Man sahir, kun fahimta? Wato shi Annabi shakundum ne, ba ta inda wallahi ko mala'ika Annabi bai zai fito a sifarsa ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Barra ibn Azib yace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi waj'an wa khalqa. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi kyan fiska, shine mafi kyan diri da halitta. Wallahi duk duniya ba wanda ya isa Annabi ya rikida a sifarsa.
Allahu akbar. Sallallahu
Saboda shine shakundum. Shi Annabi sai dai a ce Sayyidina Ali na kama da shi, to an ƙara ma Sayyidina Ali daraja. Sai a ce Nana Fatima tana kama da shi, an ƙara mata daraja. Sai a ce Hamza yana kama da shi. Duk ɗage wandunan mu da muke, ba muna so mu yi kama da shi ba ne? To shi kai ka kasa, shi kuma ya kwaikwaye ka yi kama da kai. Amma kun fahimta da kyau? Kun fahimta da kyau? Tun kan a haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya ba da labarin manzon Allah cikin littattafan da suka gabata. Abdullahi bin Salam da Allah ya ce allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, ya ce waɗanda aka ba su littafi sun san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kamar yadda suka san ƴaƴan cikinsu. Abdullahi bin Salam ya ce ni na san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sama da yadda na san ƴaƴan cikina. Ya ce domin ƴaƴan cikina ina sanin su ne bayan an haife su, shi kuma tun a karatun littafinmu na san shi, na san sifofinsa. Tun annabi na yaro, waɗanda suka karanta sifofinsa a cikin Attaura da Linjila suna gamuwa da annabi sukan gane wannan shine annabin ƙarshen zamani. Shi bai canza ba, ba zai kuma shiga kalan wani ba. Bai canza ba kuma ba zai shiga kalan wani ba. Shi ɗin nan da aka ba da labarinsa shi ne a haka ya girma a cikin kamalarsa, a haka ya rayu, a haka ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jama'a kuna fahimta? Shi yasa Muhammad bin Sirin idan ka ce ka yi mafarkin annabi, sai ce to ka zo in tambaye ka yaya ka gan shi. Idan ka zo da wani kwatance yadda ba haka annabi yake ba, sai ce ba annabi ka gani ba. Saboda annabi ba zai canza ba, ba zai kuma rikida a sifan wani ba, domin shi wani ya kasa ko a mafarki annabi ya fito a sifarsa. Saboda haka idan ka yi mafarkin annabi, a mafarkin sai ka ga limamin juma'anku, ba annabi ka gani ba, domin limamin juma'anku ya kasa annabi ya fito a sifarsa. Jama'a kun fahimta? Allah ya ji kan Professor Zubairu Abubakar Madaki. Ya ce idan ka yi mafarki ka ga wani baki dogo mai furfura da saje, ya ce guruntum ka gani, ba annabi ka gani ba. Jama'a mun fahimta?
Allahu Akbar.
Saboda haka idan mutum ya ce ya yi mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to sai ya fito a yarda sifofin manzon Allah yake: tafiyarsa, girman jikinsa, yanayin cin abincinsa, kwanciyansa, dariyansa, murmushinsa, kalan jikinsa, tsayin gashinsa, furfurarsa, komai yana rubuta a cikin littafi. Mu inda za mu yi kiliya da manzon Allah, wallahi da mu gane shi. Jama'a kun fahimta? To inda nake so na kai ku, wallahi duk duniya wani ɗa ya kasa annabi ya rikida wai a sifarsa, ya fito a sifarsa. To annabi da bai fito a sifar su Abubakar da Umar bai fito a raƙumi? Malam, idan kai mafarki ka ga raƙumi, raƙumi ka gani, amma ba manzon Allah ka gani ba. Amma yan uwa kuna fahimta? Da wannan malamai suka ce duk wanda ya ce ya yi mafarkin ya ga annabi kuma ya saba masifofin da ya tabbata na annabi sallallahu alaihi wasallam, ba annabi ya gani ba, domin annabi ba zai rikide ya fito a babanka ba, annabi ba zai rikide ya fito a malaminka ba, zai fito maka ne a siffarsa, domin siffarsa ita ce mafi kamala. Duk wata sifa da annabi zai bayyana a cikinta, to sifar ci baya ne ga manzon Allah. Amma mu ne muke kwaikwayo, mu yi ƙoƙari mu siffanta da waɗansu sifofinsa don mu ƙara daraja, amma ba shi ya fito maka a alaramma ba.
Allahu Akbar.
Yan uwa kuna fahimta? To idan kun gane wannan gaban, yanzu annabin da bai bayyana a sifar limamin ku ba ya zo bayyana ma wani a mafarki ya fito mishi a babban raƙumi. Yanzu don Allah Muhammadawa waɗanda kuke da kishin annabi, kawai ka kalli raƙumi, a ce in ka yi mafarkin kaga katon raƙumi, annabi Muhammadu ka gani. Don Allah in ba jin haushin Malam Lawan ba, wannan bai kamata ya baka haushi ba? Yanzu wannan bai kamata ya tunzura ka ba tsakani da Allah? In uwa, idan har kishinka na annabin kishi ne na gaskiya, ba kuma tsana ce ka sa wa Malam Lawan akan maganarsa ba, yanzu wadda ya ce in ka yi mafarki ka ga katon raƙumi, annabi Muhammadu ka gani, don Allah wannan bai taɓa ka ba? Bai taɓa maka zuciya ba? Yanzu wannan bai kamata ka yi zanga-zanga a kansa ba? Yanzu wannan bai kamata ku yi rubutu ku kai gidan gwamnati ba? Yanzu wannan bai kamata ku ɗauki mataki a kansa ba?
Wallahi.
To inda zaka gane abun son zuciya ne da ɓangaranci. Amma in dai ɓacin annabi ne wadda ya faɗi wannan, kuma doktor bari ka ji, kaga yadda muka yi maganan hankaka, duka dabbobin nan za mu zo mu bi su ɗaya bayan ɗaya da suka siffanta annabi da shi. Kaga shi raƙumi, Allah ya kore mana shi. Wal kaila wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina.
Allahu akbar.
Wa tahmilu asqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus. Inna rabbaka la ra'ufur rahim, inna rabbakum la ra'ufur rahim. Allah ya halatta mana mu ci mu yi kaza, to amma mu koma wajen daraja. Idan har akwai wani dabban da yake da daraja wadda zai bayyana a matsayin annabi, ba raƙumi ba ne. Kuna fahimta? In har akwai wani dabba da in ka gan shi a mafarki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka gani, wallahi ba raƙumi ba ne. Shi fa raƙumi inda ake tara su a ajiye su, ko sallah abun annabi ya hana. Kana fahimta man sagir? Inda ake ajiye raƙuma wajen ka je ka yi sallah, annabi ya hana. Ya tabbata a cikin hadisi, annabi ya ce fasallu fi marabibil ganam, ba laifi ku yi sallah a wajen zaman awaki da tumaki. Sai ce wala tusallu fi aqanil ibil, kar ku kuskura ku yi sallah a inda ake ajiye raƙuma, fa innaha khuliqat min ash-shayatin, don an halicci raƙuma ne daga shedanu. Yanzu in annabi zai bayyana, sai ya bayyana a raƙumi?
Allahu akbar. Allahu akbar. Ilimi.
Magana ta Allah, ka kalli raƙumi, ka kalli sifar raƙumi, ya kamata ya fito a manzon Allah? Annabi ya ce kowane tozo na raƙumi da ka gani akwai shaidani a kai. Ya kamata annabi in zai fito a sifa a mafarki na wani dabba ya fito a raƙumi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tusallu fi mabarikil ibil, kar ku kuskura ku je ku yi sallah a inda raƙuma suke zama, fa innaha min ash-shayatin, don daga shedanu suke. Yanzu in akwai abin da za a kamanta annabi da shi, ya kamata a kamanta shi da raƙumi? Yanzu don Allah, don Allah wadda kuke maganan nan, don Allah waɗannan kalmomi na siffanta annabi da raƙumi, don Allah bai taɓa ku ba? Don Allah ce ma annabi hankaka bai taɓa ku ba? Yanzu don Allah abin da Malam Lawan Triumph ya faɗa shine ya taɓa ku? Yanzu shine zai sa ku ɗauki makami? Yanzu a taɓa annabin akwai ɗan gata a wajen ku? Amma don Allah kuna fahimta ƴan uwa?
Allah.
Idan fa kazarka ta kyankyashe 'ya'yanta, kai kanka in ka ɗaga ido ka ga hankaka a sama, ba za ka bar wajen ba. Yanzu don Allah ya kamata a siffanta annabin rama da hankaka? Amma yanzu wannan bai taɓa muku rai ba sai na Malam Lawan Triumph. Yanzu cewa da Alkarmawi ya ce idan ka ga ƙaton raƙumi to annabi ka gani, don Allah bai taɓa ku ba? Yanzu 'ya'yan tumaki da Malam Lawan ya faɗa shi ne taɓa ku? Mu je gaba. Waɗannan jama'a da suka yi taron dangi akan wannan matsalar, kowa ku ɗauke shi, za ku ga laifin da Malam Lawan ya mishi. Jama'a mun fahimta? 'Yan ɗariku sama da shekara 40, sama da shekara 40 ana wa'azi, ana cewa ku fito ku karantar da Jawahirul Ma'ani, sun ƙi. Sun ƙi. Wai wannan littafin me yasa shi ba a karanta shi a cikin al'umma? Abinda Allah, ai tun da kun ce annabi ne ya taso ya ba ma Shehu Tijjani kaza da kaza, shi Annabi Muhammadu mun gani a Qur'ani sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik.
Ya ce ka isar da abin da aka aiko ka da shi, ballig ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da abin da aka saukar maka daga wajen Ubangijinka. Wai me yasa ita Jawahirul Ma'ani ku ba da ku sa ku bayyana ma al'umma shiriyar da yake ciki ba? Me yasa? Jama'a, mun fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi al'ummarsa, hal ballagtu? Ya ce na isar. Suka ce nashhad annaka qad ballagta wa addaita wa nasahta. Suka ce mu shaidu ne ka isar. To mu dai har yanzu shi Jawahirul Ma'ani bai iso mana ba tukunna, tunda shi ba ku fito kun mana bayaninsa ba. In dai a cikinsa akwai saƙon da Annabi ya bayar, to wallahi kun ci amanar Annabi, tunda kun ƙi ku fito ku karanta wa mutane. Wai littafin ba littafin addini ba ne? Me yasa kuke barin mutane suna mutuwa ba san me a cikinsa ba?
Fito a karanta.
Ba littafin addini ba ne?
Allahu Akbar.
Me yasa kuke barin mutane suna mutuwa ba su san me a cikin Jawahirul Ma'ani ba?
Ƙarya.
Shin ba Allah ne ya lazimta wa masu ilimi latubayyinunnahu linnasi wala taktumunahu, cewa abin da Allah ya shar'anta wa bayi a bayyana wa mutane kar a ɓoye? Me yasa wai shi Jawahirul Ma'ani ba za a fito a karanta wa mutane ba? To Malam Lawan Triumph sai ya ɗauko Jawahirul Ma'ani ya sa.
Allahu Akbar.
Muna sauraro. Idan ya zo ya karanta nan, wannan sai ya shigo ya ce ai baka karanta daidai ba, ai baka fassara daidai ba. Sai Malam Lawan ya ce mishi to fassara mana. Idan da kun sa kuna karanta wa mutane, da ba ku hutar da shi ba? To sai ya ce karanta. To sai fa suka gane cewa da gaske karatun za a yi, cewa bai iya karantawa ba, cewa bai san ma'anoninsa ba, cewa a'a bai yi wasali daidai ba. Ai wannan ƙurar ta tabbatar mana karatun ya isa.
Na sosai sosai. Gaskiya ne. Sosai. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Kamar wani yare ne wadda bayi jin Hausa, sai ya zo ya same ka ya ce maka shegiya. Kaga ai bai yi wasalin daidai ba. Idan ka ta da faɗa, ai ka gane me yake, ka gane ko bai faɗa daidai ba, amma dai ina saƙon ya isa, ya isa.
Allahu Akbar.
Saboda haka duk inda Malam Lawan ya zauna zai yi magana, to zai yi ta fito da irin waɗannan miyagun aƙidun yana bayyanarwa. Wannan ya sa suka cire fiƙarsu.
An tona asiri.
Jama'a, mun fahimta? Akwai ɓangaren mutanen Abdul Jabbar wadda su kuma dama mutuwar kasko suke so a yi, mutuwar kasko suke so a yi. Wallahi mu bai dame mu ba, bai shafe mu ba. Wallahi ku saki Abdul Jabbar, ba komi, ba abin da zai taɓa mu. Ai Abdul Jabbar na shi ma da sauƙi, tun da tsintan hadisan yake yi ya soka. Ga su ɗan gungunan wanda duk hadisan suke yaƙa, sun taɓa sunnar Annabi? Wallahi ko gezau.
Na'am. Allahu Akbar.
Shi ma da zai ce wannan hadisin shine ingantacce, wannan bai inganta ba saboda illa kaza, ga nan waɗanda gaba ɗaya hadisan ma suke suka, kuma ana fafatawa da su.
Sosai.
Kwanan nan na ji ɗan gungu yana zagin uban mai Ahalari, ya ce to shi mai Ahalarin dan ubansa kafin ya rubuta a ina ya sanya ya ake sallah?
Kai. Allahu Akbar.
Jama'a, mun fahimta?
Na'am.
To 'yan Mai Tatsine ma da suka soki hadisan duka sun taba sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Wallahi ko gezau. A je dai tafiya, gaskiya ita za ta yi rinjaye akan ƙarya. Saboda haka idan Abdul Jabbar ake so a cire, a cire Abdul Jabbar.
Shikenan. Sosai ma. Can musu. Wallahi.
A cire Abdul Jabbar, ba sai an yi wani dungu-dungu ba, ba sai an bi wani lungu da saƙo ba.
Ku cire shi ya tafi abunsa. Ahlus sunna suna nan daram.
Insha Allah. Insha Allah.
Ahlus sunna suna nan daram.
Insha Allah.
To, ɓangare na uku akwai 'yan Maitatsine. Tunda kun san sunna ce, yanzu suna so su yi alliance da 'yan ɗariƙa da sauran 'yan bidiya. Sunna ce, suna so su raɓi 'yan ɗariƙu su mannu a jikinsu. Muna kallon ku, in dai 'yan Maitatsine ne, ba mu manta ranar baya ba. Su raɓe ku. Wallahi waɗannan mutane, ko gogewa ta rayuwar duniya mutum ke da shi, ba zai bar waɗannan 'yan Maitatsinan su raɓe shi. Kasan yadda suka yi nan, haka suka ma malaman Alƙur'ani lokacin rikicin Maitatsine. Duk inda suka je sai su manni manyan tsangayoyi da alarammomi ma'abuta Alƙur'ani. To tunda su kuma suna ganin waɗannan sun riƙe Ƙur'ani, sai suka raɓe su. Ka bi duk inda aka yi yaƙin Maitatsine, tun daga Kano, Borno, Gongola, Gombe, duka inda aka yi yaƙin Maitatsine, wallahi waɗanda aka fi yankawa su ne alarammomin tsangaya. Wallahi, wallahi, waɗannan malamin Ƙur'ani. To su je su raɓe su. Ai shi ɗaya daga cikin 'yan Maitatsinen kullum maganansa wahabiyawa, 'yan ta'adda, 'yan kaza, 'yan kaza, 'yan kaza. Na ce to yanzu duk ta'addancin wahabiyawan nan ba za ka ware rana ɗaya kuma ka mana bayani akan Muhammadu Marwa Maitatsine ba? Ai tun da kana magana akan 'yan ta'adda, to sai ka fito ka yi magana akan Muhammadu Marwa Maitatsine shi kuma muji, domin shi Muhammadu Marwa Maitatsine a hukumance aka yi declaring ɗan ta'adda ne. Hukuma gwamnati ce kuma ta yaƙe shi. Me yasa a cikin 'yan ta'addan baka kawo Muhammadu Marwa?
Gaskiya ne.
Akwai ɗaya daga cikinsu, wannan ɗan Katsinan nan, wata ran ya zauna yake cewa suna da yaƙini, suna da tabbas. Ya kira sunansa ba sunan yanka, Muhammadu Marwan nan shine asalin sunan yankan Maitatsine. Ya kira sunan ya ce suna da tabbas da yaƙini Malam Muhammadu Marwa zaluntarsa aka yi. Muhammadu Marwa ba gwamnati ne ta yaƙe shi. Allah kaɗai ya san adadin sojoji da suka rasa ransu a sanadiyar yaƙin Maitatsine. Allah kaɗai ya san adadin 'yan sanda da suka rasa rayuwarsu a sanadiyar yaƙin Maitatsine. Allah ya san iya adadin fararen hula da suka rasa rayuwarsu a sanadiyar faɗan da Muhammadu Marwa Maitatsine ya asasa. Amma wai yaron nan ya hura makirifon ya ce suna da yaƙini zaluntarsa aka yi, kuma ya hura mic ɗinsa ya ci gaba da karatunsa. Jama'a mun fahimta? Ba ma faɗan ɓoyewa ba, Muhammadu Marwan ya kira, wadda shi ne sunan yankan Maitatsinan, ya ce zaluntarsa aka yi. Wallahi jihar Kano har yanzu tana da raunin faɗan Maitatsine da aka yi wadda bai warke ba. Har yanzu akwai tabo da aka mata a faɗan Maitatsine wadda bai warke ba. Wai yau wani ya kira sunan Muhammadu Marwa ya ce zaluntarsa aka yi a bainar jama'a, ina masoya ɗin, ina masu son addinin, ina masu son Kano ɗin?
Na'am. Allahu Akbar.
To yanzu wai waɗannan 'yan Maitatsinan wai su ne suke barbaran 'yan ɗariƙu. Eh, wai iyayen gidansu ne. Iyayen gidansu ne. Eh. Akwai wani wanda ya fahimci sunna da zai bi wannan gidajen? Babu. To saboda ya lura a cikinsu ne zai iya ɗiba. Kuma ga ku ga su, inda 'yan Maitatsine ne, ga ku ga su. Ai wadda ya ce duk wani littafi ƙarya ne, idan ya taɓa ahalus sunna da sauƙi, amma in ya taɓa ɗan ɗariƙa, ai kai ya taɓa. Wadda ya ce duk wani littafi bayan Ƙur'ani ƙarya ne, wallahi ya fi musguna ma ɗan ɗariƙa a kan ɗan ahalus sunna. Sai dai in baka gane yaran ba, kuma ku ci gaba da tafiya za ta fito. To su ma suna ciki, suna ciki.
A zo a titsiye shi. Ai dai titsiyen za mu ga yadda za a yi.
Shi ke.
Me za a ce ya nuna ne?
Sosai.
Idan aka yi karfa karfan, ai duniya tana gani.
Sosai. Sosai.
Jama'a, mun fahimta? Ai duniya tana gani duk abin da zai faru.
Allah.
Ina kira malamin ka bar ni in gaba faɗan abin da zan faɗa. Ina kira ina kira ina kira ga 'yan uwa Ahlus sunna, ku ɗauki wannan a matsayin nasara. La tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Shi yasa muka sa malaccin suna Triumph.
Na'am. Allahu Akbar.
Nasara ce, nasara ce. Duk wannan maganan shura da ake nasara ce. Ai mu yanzu an buɗe mana ƙofa, duk wanda ya yi wannan katobaran a kai gidan gwamnati, wani ya kai gwamnati bai karɓa ba?
Isa ba.
Insha Allahu kafin su kai na mutum ɗaya wannan katobaran, yanzu daga jiya zuwa yau ina da sama da guda 100 a waya na kuma galibi malaman sun ne a nan Kano.
Ayi ta kaiwa.
Wadda suke wannan sakin bakin akan Allah da manzon Allah. Saboda kar ku ɗauka in an yi zai wuce, zai wuce. Sannan an buɗe ƙofa, duk wanda ya yi wannan katobaran ku yi filin, ku kai wa gwamna, a kai wa shura, a titsiye shi. Za a gama da abun.
Insha Allah. Na'am. Insha Allah.
Akwai wani shehinsu ana ce mishi Malam Mai Kano Jallo, shi ne yake cewa ai Ƙur'ani na Allah ne, shi ya faɗe shi ne a ganin dama. Saboda haka da su yake magana. In yayi maganan suka dubi inda za su gyara sai su gyara. Wallahi mana.
Inna lillahi wa inna.
Wai kuma wannan mutumin ka ce mishi maulanka, wai kuma ka zo ka ce wai ga wani bayi son annabi.
Ka.
Shi fa annabin mutanen Makka suka ce a ɗan gyara Qur'ani, ya ce ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Iti bi qur'anin gairi hadha aw badilhu, ka zo da wani qur'anin ko a gyara wannan. Yace ba zan yi ba.
Allahu Akbar.
Amma wai wannan mutumin ya ce in Allah yayi magana sai suka ga kuskure a maganan sai su gyara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna.
Suna nan duk ga sunan a hannun man sagir da Musa ɗaya bayan ɗaya ta sake muku kuna gani.
Gaskiya. Insha
Saboda haka Ahlus sunna, ku ɗauki wannan a matsayin nasara. Kuma babban abin da ya faranta mun rai da ƙadiyar, yadda mutane suka fahimci abu.
Allahu Akbar.
Yadda aka fahimci inda al'amarin ya dosa, wallahi na daga cikin abin da ya faranta mun rai. Idan wani ya fito yana bayani ko a TikTok sai ka yi mamaki, ha, to yaya aka yi wannan har ya fahimci abun yake bayani dalla-dalla akan wannan matsalar? Wallahi ku ce alhamdulillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Wallahi nasara ce. Mai abun faɗa baya faɗa. Kar ku zagi wani, kar ku musguna ma wani, kar ku shiga sabgar wani. Amma dai wannan darasi ne, ku mai da hankali wajen karantas da aƙida, karantas da imani. Darussa akan imani shine makami mafi ƙarfi da Allah ya bayar a yaƙi kafirci. Karantas da tauhidi shine makami mafi ƙarfi da Allah ya bayar a yaƙi shirka. Karantas da sunna shine makami mafi ƙarfi na a yaƙi bidiya. Abu na biyu, su waɗannan gamayya, don jiya na ga wani gangaminsu da suke bayani shehunansu da malamansu sun ba su izini idan gwamnati bata ɗauki mataki ba Su tanadi makamansu, su wasa wukansu, kuma da su iya ɗaukan mataki, an san da su iya. To muna ba ku shawara, kar ku ɗauki mataki. Duk wanda ya ɗauki makami ya farma wani, zai yi dana sani. Wallahi billahi, muna ba ku shawara, kar ku ɗauki makami ku farma wani. Ku yi haƙuri. Malam Lawan bai ɓaci Annabi ba. Ku yi haƙuri. Malam Lawan bai ɓaci Annabi ba. Wadda ya ɗauki makami ya farma wani, wallahi zai yi ɗan da sani. Wallahi za ka zo ka yi bidiyo kana ba da haƙuri, kana ƙasƙantar da kanka. Wannan shawara muka baku ba don muna tsoron abin da za ku yi ba. Amma kar ku yi haka, kar ku yi haka. Yayin yin haka ya wuce.
Sosai.
Ku bari idan an kama shi da laifi a hukunta shi, amma kar ku ɗauki makamanku da shehunankun suka ce ku ɗauka ku aji. Wuƙaƙenku da kuka wasan, ku yi haƙuri ku aji, ku jira abin da gwamnati za ta yi. Ku yi haƙuri, wannan shawara ce. Kar ku ɗauki makami, kar ku farma wani. Duk wadda kuka far musu, da ku yi ɗan da na sani.
Sosai.
Za ka zo ka ce da ka sani da baka yi ba. Duk malamin da ya zuga ka, ka ɗauki makami ka farma wani, wallahi zai barka a ruwa. Jama'a mun fahimta? Waɗanda suka zuga matasa suka je suka yi zanga-zanga, ba matasan suka bari a ruwa ba? Akwai matar da sai da ta sai da ɗan sauran ɗakunansu na gado, ta bi yadda za ta bi ta je ta karɓo ɗanta. Wadda kuma suka ingiza zanga-zangan, kowa yana yawo a gidansa.
Amin. Amin.
Ku yi haƙuri, kar ku ɗauki makami, kar ku farwa kowa. Wannan fa muna yi da su masu cewa za su ɗauki mataki akan Malam Lawan ne. Muna ba ku shawara, kar ku ɗauki mataki, ku bari hukuma ta yi hukunci. Hukuman za mu ga ta yadda za a yi.
Na'am. Allah.
Jama'a mun fahimta? Gwamnatin jihar Kano, muna nasiha da kuma jan hankali, ku kalli wannan matsalan a cikin nutsuwa. Ku kalli wannan matsalan a cikin nutsuwa. Kano uwa ce. Kano uwa ce. Kano uwa ce. Rigimar Kano rigimar Najeriya ce, alal aƙalli rigimar Arewa ce. Ta yiwu rigima ta faru a Bauchi ta ƙare a Bauchi. Ta iya yiwuwa rigima ta faru a Gombe ta ƙare a Gombe. Ta iya yiwuwa rigima ta faru a Yobe ta ƙare a Yobe. Idan rigima ta faru a Kano, rigimar Arewa ce gaba ɗaya. Kar ku kalli matsalar a matsayin matsalar Kano, ku kalle ta a matsayin matsalar al'umma duka. Kar ku yi wani hukunci don ku musguna ma wani ko ku faranta ma wani. Ku yi adalci, ku yi adalci. Maganganun nan da Hausa aka yi su, wadda suka yi martanin da Hausa suka yi martani, wadda suka yi jawabi da Hausa suka yi jawabi. Kuna da masana, kuna da malamai, ku kanku akwai abin da kuka fahimta daidai gwargwado na addini. Ku yi taka tsantsan da wannan matsalar da yanzu take faruwa. Ni dai Allah ya sani, na yi mamakin maganganun mataimakin gwamnan jihar Kano da ya yi a satin nan akan wannan ƙabiya. Na yi mamaki. Wadda yake shugaba jagora, ka ga tension a cikin al'ummarka, ka ga tension a cikin mutanen da kake mulka, ka zo ka yi sakin baki.
Na'am.
Kana shugaba? Abdul Jabbar fa ba malamai ne suka ɗaure shi ba, kotu ce ta ɗaure shi. Kotun nan ita ta mai da kai mataimakin gwamna.
Na'am. Gaskiya ne.
A kotu, Your Excellency, aka baka kujeranka. A kotu aka baka kujeranka. Kotu ce kuma ta yi hukunci ma Abdul Jabbar. Idan akwai wadda zai zo ya yi suka akan hukuncin kotu, wallahi bai kamata mataimakin gwamna ya yi a bainar jama'a ba.
Allahu Akbar. Gaskiya ne.
Bai kamata ba. Idan akwai wadda zai kushe hukuncin kotu, to tawagarku bai kamata ku soki hukuncin kotu ba, domin kun san rananta a wajen ku.
Sosai.
Alkali ne ya zauna ya yi shari'a, ya yanke hukunci, ko bai maka daɗi ba, a matsayinka na shugaba bai kamata ka yi wannan barin zancen a cikin jama'a ba. Wannan ya sa mu kuma ya sa mana shakku game da adalcinsu. Muna ji, muna gani. Idan abin da muka fahimtar nan shine daidai, Allah ya ba mu ladansa, Allah ya tabbatar da mu a kansa, Allah ya kashe mu a kansa. Idan kuskure ne, Allah ya yafe mana, ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon binta. Allah ya muku albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la